Ce amma malam, ka ambaci shi ma mun ɗan saki wannan bidiyo akan harkar basira ta yara, a ce yaro ya zama ya da basira, shi ma saboda ya fito ƙarara sosai sosai.
Eh, ai ka san na ce a sami zabib. Zabib shi inabi ne busasshe. Duk inabi busasshe in ya bushe shi ake kira zabib. Sai na ce sai a jiƙa shi da yamma, sai a karanta. Ka tuna da abin da ce a karanta?
Malam, masu kula suna sauraron ka yanzu.
Ka manta?
Na manta.
To na ce sai a karanta Ar-Rahman.
Ar-Rahman.
Allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan, zuwa bakin nan, nan ma ya isa. Tare da cewa wasu malamai suna ce suna haɗawa da ikra.
Na'am.
Bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. A lokacin da ya wuce na ce ko a karanta a tofa ko a rubuta a allo a wanke, duk ɗaya ne. Ga waɗanda suke, akwai waɗanda suke ganin a iya rubutawa. In aka rubuta wa'annan ayoyi aka wanke ko aka karanta aka tofa, sai aka jiƙa wannan zabib ɗin. Da safe sai a ba yaron, kai ko babba ne ni da kai, in mutum ya ci ya sha ruwan kwana ɗaya ya haka, na biyu ya haka, na uku, in Allah ya sai ya ga bambanci. Na yi wannan abin
Sai mutum ya cinye, sai an fara cinye zabib ɗin ne daga ya jiƙa ɗin sai a sha.
duk wanda aka fara, amma abin da ya fi dacewa a fara cin zabib ɗin, sa'an nan a shanye ruwan.
In aka cinye sai a shanye sauran.
In an abin ɗin za a bar shi a rufe, da yamma ake, da safe sai a karya da shi.
Sai a karya da shi.